Alaikum wa rahmatullah. Jama'a, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta Aminu Tech. Sunana Aminu Suraju. Bidiyon mu na yau zan nuna muku, ko in ce na zo muku da update ne akan yadda za ku yi solving ɗin tentative KYC migrate da kuma update akan referral bonus wanda Pi Network za su ƙona ma mutane, wasu sun sani, wasu kuma ba su sani ba. Idan yau ne farin shigo ka wannan tasha, ina neman alfarma da ka daure ka danna min alamar subscribe. Idan kuma ka taɓa danna min alamar subscribe, to ina neman alfarma da ka daure ka danna min liking. Zan fara muku da tentative na KYC kenan. To shi dai wannan tentative na KYC suna sa shi ne domin su tantance mutanen da suke yin mining ɗin Pi Network robot ne ko ɗan adam ne. To shi ne suke sa muku tentative KYC. Dole sai sun yi maku approval sannan su iya muku migrate na coins naku. Zan ajiye muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo, ga mai buƙatar update akan mining da crypto sai ya je ya joining saboda samun information. Yauwa, wannan kenan. To shi yanda ake magance wannan matsalar ta tentative shine akwai lokuta wanda mutane za su rinƙa ganin kamar an maida masu KYC ɗinsu baya. To ba baya aka maida musu KYC ba, tantancewa ne. Wannan tantancewa in dai kana tsallake ta ba ka yi, to shine zai sa a ƙi yi ma approval na wannan tentative ɗin nan. To duk idan suka sa maka wannan alamar KYC ɗin nan kamar yadda kuke gani haka, yanda suka sa wannan ɗan mutumin, to za su ce ka yi live stream, wannan live menene ɗin nan, liveness ɗin nan wanda ake yi. To za su ce ma ka yi hoto, ka kalli hannunka na dama, ka kalli ɓangaren ka na hagu, ka ɗaga kanka sama, sannan ka sauke kanka ƙasa. To in dai ka yi wannan abun lafiya lau, to in sha Allahu za su sa ma kamar wannan verification ɗin sau ɗaya, sau biyu, har sau uku za su iya sa ma a lokaci bayan lokaci, ba wai duk lokaci ɗaya ba, za su iya sa ma wannan lokaci bayan lokaci. To wannan kenan. Sannan idan ka yi wannan tentative ɗin, to za ka jira su domin su yi ma alama. Wajen yin alama shine idan ya yi daidai za ku ga KYC naku ya zama kamar haka. Bara in nuna maku ku ga yanda yake. Yauwa. Na yi kuma bidiyo akan wannan na Pi Network validator, za ku iya zuwa ku je ku duba domin ku rinƙa yi kuma idan kuna buƙata. Idan kuka ga KYC ɗinku ya yi haka, "Your KYC application is completed and approval", kun gani? Komi nau ya riga ya yi. Sakamakon na yi wannan tentative ɗin nan na sau uku, verification na tentative ɗin nan, ba wai haka nan suke verification ɗin ba. Za su baka yi ka yi wannan hotunan sau biyu ko sau uku sannan su yi ma green, nan gurin yayi green. Amma in dai ba haka suka yi ma ba, to always zai kasance golden kamar nan gurin. Kamar nan gurin zai kasance. Wannan kuma ba sai kun damu da shi ba, inda aka ce wa validating application status. Idan ka ga dama za ka iya validating na mutane kai ma ka rinƙa tantancewa. Idan kuma baka ga dama ba, sai ka ƙyale su in baka da lokaci, saboda ba wani bonus garai ba. Wannan kenan. Sai mu koma akan batunmu na gaba na referral bonus. Idan kuka shiga nan gurin, ku tabbata kuma ku shiga ku gwada ku gani kuna daga cikin waɗanda za a ƙona ma coins na referral bonus ko ba ku a ciki. Za ku shiga nan inda alamar friend ɗin nan. Idan kuka zo daga nan ƙasa, za ku ga abin da suka ce. Suka ce, "If your referral team bonus don't migrate by the grace period deadline, you will not receive any bonus Pi attributed to their contributions." Abin da suke magana nan gurin, in dai kana, ma'ana in dai kana a cikin kana da referral bonus nasu a dunƙule kenan, kana a cikin referral members nasu, to ba a yi ma migrating na Pi Network ɗinka ba wanda ya kasance shi wannan coins ɗin na referral ne. Kamar a ce ina da Pi Network ƙwaya 10,000, to 2,000 ko 3,000 na referral ne. Ma'ana referral bonus ne wanda aka bani sakamakon referral ɗin mutane da na yi kamar haka. In ya kasance kamar haka wannan, ni na yi, kamar misali ni na yi referral ɗinsu sun ban 2,000. To in dai wannan deadline ɗin ya cike ba tare da sun ma migrating ɗin shi wannan coins ɗin wanda ka yi referral ba, to wannan date ɗin in dai ya cike, to za su ƙona wannan coins ɗin. To abin da za ka yi nan shine sai ka je ka samu waɗanda kake tunanin cewa kai referral nasu, ka tabbatar sun KYC. Wannan batu ne akan KYC waɗanda ba su yi KYC ba. In dai lokaci yayi ba su yi KYC ba, to za su ƙona wannan coins ɗin wanda aka yi, wanda kai referral ɗin shi a lokacin kenan. To sai ka samu idan kana buƙata kai magana da su, sai ka taɓa inda aka rubuta send message, misali idan suna hawa online ɗin ma kenan. To sai ka zo duk wanda ka gani ka san shi kuma sai ka mai magana ya yi KYC. Kun gane? Sai ku mai magana ya yi KYC. Wannan kenan. Sai kuma abu na gaba shine idan kuka duba wanda yake mining, za ku ga an rubuta mai mining a nan, wanda yake active kenan. Wanda kuma yake inactive ga nan, wanda ba su mining ɗin su ne wa'innan, sun fi matsala akan masu mining ɗin. Gara waɗanda suke mining za ka iya idan ka yi wa mutum message zai iya kula da message ɗin ko kuma ya ƙi kula. Sannan zan dawo baya akan wannan tentative approval ɗin nan. Ku tabbata idan suka ba ku wannan damar ta yin hoto, ku tabbata kun yi waɗannan hotunan wanda za ka kalli sama, ka kalli ƙasa, ka kalli gefe, ka kalli duk inda suka ce ma ka kalla. Kun gane? Ku tabbata kuna yi, shine za a ba ku wannan tentative approval ɗin nan, su yi maku green sannan a yi maku migrating. Ga mai buƙatar tambaya zan aje muku Telegram channel nawa a description na wannan bidiyo. Ga mai buƙatar update sai ya je ya join. Sannan mai tambaya zai iya zuwa Facebook ya searching ɗin Aminu Tech sai ya min magana a can saboda yanayin dokoki na cikin ainifin YouTube kenan. Na gode, mu haɗu a bidiyo na gaba.